Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 19 cikin watan Yuni shekarar 2022. Uba ina kake kashi na 1. Uba ina kake kashi na 1. Inda aka ba mu karatu yana daga Farawa Sura 18 aya 19. Farawa Sura 18 aya 19. Gama na zaɓe shi don ya umurci ‘ya'yansa da gidansa domin su kiyaye tafarkin Ubangiji a bayansa, su riƙe adalci da shari'a. Ubangiji ya tabbatar wa Ibrahim da abin da ya alkawanta masa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa tana daga Farawa Sura 49 aya 28. Farawa Sura 49 aya 28. Waɗannan duka su ne kabilun Isra'ila 12. Wannan kuma shi ne abin da mahaifinsu ya faɗa musu sa'ad da yake sa musu albarka, ya sa wa kowannensu albarka da irin albarka da ta dace da shi. Hada cewa har yanzu tana daga Farawa Sura 49 aya 28. Farawa Sura 49 aya 28. Waɗannan duka su ne kabilun Isra'ila 12, wannan kuma shi ne abin da mahaifinsu ya faɗa musu sa'ad da yake sa musu albarka, ya sa wa kowannensu albarka da irin albarka da ta cancance shi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Uba ina kake kashi na 1. Uba ina kake kashi na 1. Kaunataccen Ubangiji, yau ce ranar da muke bikin uba, wato tuna da uba. Don haka ina gaya wa duk uba ne masu karanta wannan cewa barkanku. Haka kuma duk uba ne masu jinmu ta sautin nan, muna ce muku barka. Ga duk mutumin da ya yi aure kuma ya dogara ga Allah ya zama uba, nan ba da jimawa ba, nan da watanni 9 da kai da matarka za a yi muku albarka da naku haifuwa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, uba shine mai kula da ƙadarar ‘ya'yansa. Yayin da uwaye suke yawan kasance tare da yara, suna renonsu bisa tafarkin Ubangiji, akwai wannan iko da Allah ya ba wa uba don yanke shawarar inda yaron zai kasance. Wato, kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine, ko da yake uwaye sun fi kasancewa kula yomi da ‘ya'yansu, suna kuma renonsu bisa ga tafarkin Ubangiji, amma wanda zai zartas domin ƙadarar yaro ta cika, to wannan haƙƙi ne wanda uba Allah ya ba wa uba a bisa ‘ya'yansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, kariya da makomar ƙarshe na yara yana cikin yanke shawara da kalmomin uba. Wato abin nufi, duk wani kiyayewa da kuma wani ƙadarar ‘ya'ya ya dangana ga irin shawarar da uba ya ɗauka da kuma irin kalmomi da yake furtawa game da wannan ‘ya'ya. Yara suna da sunan uba, kuma duk wani tsinuwa ko kuma la'ana da ke cikin zuriyar uba za ta ci gaba a cikin yaran idan uban bai sauke su ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, inda muke a matsayin iyaye uba ne, mu tabbatar cewa babu wani la'ana cikin zuriyarmu. Inda muka ga la'ana mu yi addu'a mu roki Ubangiji, domin mu sauke wannan la'ana kar ta ci gaba a kan ‘ya'yanmu, mu yi hakan a cikin sunan Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, Saratu matar Ibrahim ta kasance bakarariya na shekaru da yawa kafin Allah ya ba ta haifuwa ta haifi Ishaku. Ita ma matar Ishaku sai ga ta nan Rifkatu ta kasance bakarariya na shekaru da yawa kafin Allah ya ba ta Yakubu da Isuwa.
Matar da Yakubu yake ƙauna kuma, wato ita Rahila, kuma sai ta kasance bakarariya na shekaru da yawa kafin Allah ya ba ta Yusufu. Wato kaunatattun Ubangiji, idan muka lura daga wannan zuriya, za mu ga cewa kula yomi matayensu da suka aura suna zama bakarariyayu. Don haka ana nuna mana yadda la'ana yana iya ya bi zuriya. Godiya ga Allah Uba da Yakubu ya yi kokuwa da Allah kuma aka sake sunansa zuwa Isra'ila. Wannan ta bashi nasara domin kofintar da duk wani la'ana da ke kansa da zuriyarsa. Kaunataccen Ubangiji, ya kai ɗan uwa, ba za ka miƙa wa ‘ya'yanka la'ana ba, sai dai ka yi musu albarka. Wato, kaunataccen Ubangiji, a matsayin uba, kada mu zama masu kawo la'ana ga ‘ya'yanmu, a'a, amma mu zama masu jawo musu albarka. Yara, musamman ‘ya'ya na maza, sukan yi girma su zama kamar ubaninsu. Don haka, shahararriyar karin magana nan da ya ce, "Kamar uba kamar ɗa," a turanci ake ce "like father like son". Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Sarki Dauda gagarumin sarki ne, amma bai horar da ‘ya'yansa ba. A cikin Sarakuna ta Fari Sura 1 aya 6, Sarakuna ta Fari Sura 1 aya 6, mun ga yadda Dauda ya yi renon ‘ya'yansa. Tsohonsa, bisa ga Sarakuna ta Fari Sura 1 aya 6, Sarakuna ta Fari Sura 1 aya 6 ya ce tsohonsa bai taɓa sawata masa ba da cewa, "Me yasa kake yin haka?" Wato za mu ga cewa ‘ya'yan Dauda suna yin yadda suka ga dama, kuma bayya ma ce musu ƙala. Lokacin da yaransa suka yi girma, ya fara ganin halin da suke ciki, sai ya gane cewa ya bar yaran nasa ba tarbiya ba. Haka kuma ya sa shi ya yi nadama, wato da na sani. Shi ya sa sa'ad da aka haifi Suleimanu, za mu ga cewa shi uban nasa Dauda ya horar da Suleimanu, kuma Suleimanu ya tabbatar da hakan a cikin Karin Magana Sura 4 aya 4. Karin Magana Sura 4 aya 4 ya ce, "Mahaifina yakan koya mini, yakan ce, ka tuna da abin da nake faɗa maka, kada ka manta, ka yi abin da nake faɗa maka, za ka rayu." Don haka Suleimanu ya tabbatar mana cewa mahaifinsa ya horar da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu tabbatar muna horar da ‘ya'yanmu yadda ya kamata a cikin sunan Yesu. ‘Ya'ya da suke sauraro kuma, su kuma kamar Suleimanu yadda ya ce ubansa ya horar da shi, ya ce mishi ka ji kuma ya ji, bari su ma su ji, domin an ce idan kunne ya ji, jiki zai tsira. Bari ya kasance haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, fatan Allah ne ubane su umurci ‘ya'yansu domin su bauta wa shi Allah, wato iyaye su sa ‘ya'yansu bisa tafarkin Ubangiji domin su bauta masa. Wannan shine abin da muka ga a inda muka yi karatu a Farawa Sura 18 aya 19. Farawa Sura 18 aya 19. Kaunataccen Ubangiji, shin kun himmatu wajen jagorantar da ‘ya'yanku bisa hanya madaidaiciya? Wato, anya kuna bi da ‘ya'yanku domin su bi hanyar gaske, hanyar Ubangiji, su zama masu tsoron Allah? Ku tuna cewa ‘ya'yanku maza za su ɗauki sunarku har abada. Yayin da kuma ‘ya'yanku mata suke yi a gidajensu, wato yadda suke yi a cikin gidajensu na aure, kuma za a haɗa shi da sunanku. Wato abin nufi shine duk yaron da ya ɓace Za a kira sa da sunan uban ne, ana wane ne wannan, ɗan wane ne wannan. Haka kuma ‘ya'ya mata cikin gidan aure, duk halayya da suka nuna wanda ba kyau, to za a ce rashin horarwa ne daga gidan iyayensu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Ka kara kwazo wurin horar da ‘ya'yanka fiye da kasuwancinka ko aikinka. Wato a matsayin uba, babban shawara shine uba ya tabbatar yana horar da ‘ya'yansa. Kada a sa duka ƙarfi kuma a mai da hankali ya fi yawa ga wani kasuwanci ko aiki ko harka, har a manta da ‘ya'ya. Amma a ƙara ƙwazo wurin horon ‘ya'ya domin a tarbiyar da su cikin rayuwa a cikin sunan Yesu, amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman da aka mai da hankalinmu ya ce, ka ɗora hannunka a kan yaranka idan suna kusa da kai, ko kuma ka kira su a waya idan suna nesa, hakan kuma a albarkace su da dukkan zuciyarka. Darasi ta musamman shine mu tabbatar, kaunatattun Ubangiji, kowa idan ana kusa da ‘ya'ya a kira su, a ɗora musu hannu, a albarkace su. Idan kuma suna da nesa ne, a kira su a waya domin a yi musu addu'a, a albarkace su. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu, kuma albarkar ta tabbata, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 49 zuwa 51. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 49 zuwa 51. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan sabuwar mako da wannan rana. Bari su zama ranaku masu albarka, masu alheri a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Barka ga Ubane, bari ku zama masu albarka a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, warsalam.
Ba zan ji